Haka ana iya canzawa kuma ana iya gyara. To kaga zancen wani ya ɗauki ƙafa ya ce adawa ko jayayya ai bata taso ba. Abin da a hikima shine kana ciki ko baka ciki. Yanzu misali irin shi Hamdan Alhazai, ai yana cikin CWC, matsayi na ɗaya da shi, kujerar da zan zauna ita zai zaunawa. Kamar irin shi Ahmad Kaura, Kwamar Ahmad Kaura, Kwamar Ahmad Ibrahim Kaura, shi ma yana cikin CWC. Kaga su suka jagoranci a yi tawaye daga yankin su. To amma suna cikin CWC, kafin su yi tawaye ai kamata ya su zo a teburin shawara. Saboda haka wannan kaman wani ra'ayi ne daban wanda kuma mu a jam'iyyance, ko in ce a gidan da muka hito na siyasa, shine wanda suke iddi'ai sun hito, shine gidan Malam Abdulaziz Yari Abubakar. Na farko ba a yarda da tawaye ba, na biyu an yarda da shugabanci. Abdulaziz Yari da ya aza maka shugaba, abin da yake so ka tsallake shugabanka, kuma kowa ya san Abdulaziz Yari ya san wannan. Saboda haka idan har da gaske suna nihin gidan Abdulaziz Yari, to Abdulaziz Yari bai yarda da tawaye ba, kuma ina da yaƙinin ba zai saurare su ba idan suka ce za su yi tawaye ma shugabanci. Masu kallo da sauraro, ina mana sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bayan haka kuma, kamar yadda aka tambaya, sunana Abubakar S Limanci, kamar yadda aka sani, daga karamar hukumar mulki ta Talata Mafara, kuma wanda ina ɗaya daga cikin marubuta na jam'iyyar mu ta APC mai albarka, ƙarƙashin jagorancin shugabanninmu, kama tun daga shi dattijo uban jam'iyya Sanata Ahmad Sani Yariman Bakura, tsohon gwamnan jihar Zamfara na farko, da kuma His Excellency Sanata Abdulaziz Yari Abubakar, Shatiman Mafara, Marafan Sokoto, kuma sanata a halin yanzu mai wakiltar Zamfara ta Yamma, da kuma shi kan shi ministan tsaro, tsohon gwamnan jihar Zamfara, His Excellency Dr. Bello Muhammad Matawalle, Matawallen Maradun.
To Honorable, za mu so mu san menene makasudan haɗakar ƙungiyoyin social media a faɗin jihar Zamfara.
Alhamdulillahi, wato kamar da ka sani, marubuta a jam'iyyar mu mai albarka ta APC suna da tarin yawa, wanda galibi kowanne yana da wata ƙungiya wadda yake iddi'a'in cewa ƙungiyar shi ce ya kafa, kuma yana da muradu da yake karewa, kuma yana da wasu manuhohi da yake so ya cimmawa. A shugabanninmu suka ga ya dace jam'iyyance wannan 'yan social media, ko in ce marubuta a yanar gizo, su haɗu su haɗa kansu domin ci gaban ita kanta jam'iyya ɗin da su shugabanni ɗin, wanda haɗin kai shi yake kawo kowace irin nasara. Bisa wannan dalilin shugabanninmu suka ga ya dace a samu haɗaka ta waɗannan ƙungiyoyi domin ci gaban dukkanin matasa. Haka kuma in ka lura yawan da muke da shi marubuta jam'iyyar APC, dukkaninmu matasa, jam'iyya ita kanta tana iya dogaro da su domin ganin cewa ta yi nasara abin da ta samu gaba. Duba da haka, idan ka kalli kowace ƙaramar hukuma, alal aƙalli za a iya samun kimanin marubuci 100, wanda duka duka jihar Zamfara ana iya samun marubuci sama da 1,000 matasa. Waɗannan matasa in aka sa su gaba, insha Allahu ba ƙaramar nasara za a iya cimmawa ba a dukkanin abin da aka samu gaba. So wannan shine babban makasudi na farko domin ganin cewa ainihin wato jam'iyyance an dogara da su matasa domin ganin an samu sauyin da ake buƙata. Abu na biyu na babban makasudin wannan haɗaka shine ganin cewa su kansu matasa ɗin an tallafe su daidai gwargwado, duba da tun inda aka hito akwai, na tabbata akwai marubucin da tun 2011 yake kan wannan mu'amala har zuwa yau. Akwai wanda baya-baya suka shigo, amma kawo yanzu akwai wanda bai wuce matakin da yake ba. Akwai wanda dukkanin roman demokuraɗiyyar da ake rabo, musamman ita wannan jiha tamu da ta yi shura wurin wannan ɓangare na raba ainihin alkhairai zuwa ga magoya baya, za a ga cewa jam'iyyance ko kuma a shugabance an ban matasan mu marubuta baya wurin cin wannan roman demokuraɗiyya. Haka kuma za ka ga cewa galibi ɗaiɗaiku ne waɗanda ke iya hitowa daga ƙananan hukumominsu zuwa su zo jiha, ko su zo Kaduna, ko su zo Abuja, su kaɗai ne suke iya amfanuwa da irin wannan shirarwa. So bisa irin waɗannan dalilai shugabanninmu suka yi nazarin cewa su shigo da wasu daga ciki masu ruwa da tsaki a wannan mu'amala, wanda suka haɗa da ire-ire na da ire-iren su IBG, wato Ibrahim Bello Gusau, da irin su activist, da irin su Abdul Bala Gusau, da irin su Okasha, da irin su shi kan shi Almansur Garba Almajir, domin mu zo mu tattaro dukkanin waɗannan matasa domin a ga cewa ta a'a za a yi.
Jam'iyyance, a shugabance, a taimaki waɗannan matasa da gwargwadon abin da ita kanta jam'iyyarmu da shugabanninmu suke yi ma ita ainihin wannan jam'iyya. Wannan tsari kamar yadda yake, kamar yadda na ambata, kowa gwargwado zai shigo. Kamar yadda muka ɗauko tsarin ainihin ita jihar kanta, idan ka kalli Gusau, Gusau ta lunka wasu ƙananan hukumomi da yawa in aka zo ɓangaren marubuta. Misali, Gusau Local Government yanzu ko baka social media kana iya kama sunan ɗan social media da ya yi shura ire-ire na wanda zai kai mutum 10. Misali in baka, akwai irin su Abdul Bala, irin su IBG, irin su Activist, irin su Okasha, irin su Shafi'u Bala, irin su Shalele, irin su Shamsu Kasida, irin su shi kanshi Almansur da dai sauransu, irin su Dan Wudil, Ahmad Dan Wudil. Dukkanin wa'annan in ka lura duk cikin garin Gusau suke. Amma in muka ɗauki misali ƙaramar hukumar mulki ta Bakura, in ka ce ka kawo ɗan social media wanda ya yi shura, wanda ka iya hitowa daga ƙaramar hukumar Bakura ya zo ma Mahara ko ma ya wuce ke ya zo Gusau, to sai ka bincika kafin ka iya samun irin wannan marubucin a social media. Haka kuma ba Bakura ɗaya ba, akwai ƙananan hukumomi da yawa. So saboda haka ita kanta Gusau ta zama muna uwa ga marubuta, wanda ko kana so ko ba ka so ta girmi dukkanin ƙananan hukumomi 14 da muke da su wanda suke harkar rubutu, sai followed by irin Mahara da Ƙaura da ƙila irin su Tsafe. Su sa kaga dai samun a iya ɗauko marubuta daga kowace ƙaramar hukuma su zo a matakin jiha domin su ba da gudunmawa zai yi wahala. So saboda haka shugabanninmu sai suka yi amfani da damar su suka ba mu mandate ɗin ɗauko mutum 20 domin su jagoranci ainihin mu'amalar ta social media a matakin jiha. Kuma da muka zo muka fara zama, sai muka fahimci akwai wasu ire-irenmu waɗanda ana iya ɗaɗɗaukowa a haɗa domin ganin cewa an samu nasarar da ake buƙata. Muka koma ma shugabanni domin neman goyon bayan su cewa a ƙara mutane daga shi ainihin wannan kwamiti na jiha wanda zai tattaro waɗannan marubuta. Kuma muka samu wannan dama inda muka ƙaro mutum 11, suka zama mutum 31 waɗanda za su jagoranci ita wannan mu'amala. Kamar yadda na ambata ma, akwai ƙananan hukumomin da yanzu da za ka je ka ce kana so ka ɗauko ɗan social media daidai da matakin irin Okasha ko matakin irin Activist ko matakin irin IBG, to ina bai tabbata ma ba za ka same shi ba, duba da ba su yi shura ba, matakin da suke ba su wuce ke shi ba, saboda an ban mu baya ainihin wurin neman haɗin kai da goyon bayan wannan mu'amala.
To Honorable, duba da lokaci kuma ina da tarin tambayoyi da nake so in yi ma, shine na ga ya kamata mu takaita. An samu rarrabuwar kai tsakanin marubuta a ɓangarora da dama. Yaya kuke kallon wannan lamari ko wannan matsala?
Alhamdulillah, inda aka samu rarrabuwar kai, in kan lura kamar abun ya shahi ra'ayi. Abin da yasa na ce ra'ayi shine ni a matsayina na marubuci an shigo da ni cikin waɗanda za su jagoranci wannan mu'amala. Ai kamata yi in zo in zauna kamar yadda aka shigo da kai haka aka shigo da ni, ban hika ba baka hini ba. Sai mu zauna, sai mu kawo shawarwari cewa wannan shawara ya kamata a ba local government kaza da local government kaza wakilci. Sai mu yi shawara, tunda ba ƙur'ani ba ne aka rubuta wanda ba a iya canzawa. Wannan duka sanayya ce da hikimomi irin namu imu imu da fahimtar mu. Don haka ana iya canzawa kuma ana iya gyara. To kaga zancen wani ya ɗauki ƙafa ya ce adawa ko jayayya ai bata taso ba. Abin da a hikima shine kana ciki ko baka ciki. Yanzu misali irin shi Hamdan Alhazai, ai yana cikin CWC, matsayi na ɗaya da shi, kujerar da zan zauna ita zai zaunawa. Kamar irin shi Ahmad Kaura, Kwamar Ahmad Kaura, Kwamar Ahmad Ibrahim Kaura, shi ma yana cikin CWC. Kaga su suka jagoranci a yi tawaye daga yankin su. To amma suna cikin CWC, kafin su yi tawaye ai kamata ya su zo a teburin shawara. Saboda haka wannan kaman wani ra'ayi ne daban wanda kuma mu a jam'iyyance, ko in ce a gidan da muka hito na siyasa, shine wanda suke iddi'ai sun hito, shine gidan Malam Abdulaziz Yari Abubakar. Na farko ba a yarda da tawaye ba, na biyu an yarda da shugabanci. Abdulaziz Yari da ya aza maka shugaba, abin da yake so ka tsallake shugabanka, kuma kowa ya san Abdulaziz Yari ya san wannan. Saboda haka idan har da gaske suna nihin gidan Abdulaziz Yari To Abdulaziz Yari bai yarda da tawaye ba, kuma ina da yaƙinin ba zai saurare su ba idan suka ce za su yi tawaye ma shugabanci. So saboda haka wannan tsarin haka yake kyawu, tunda suna ciki su shigo a zauna teburin shawara cewa to gaskiya Gusau mutane sun yi yawa, ko gaskiya ƙananan hukumomi kaza ba su da wakilci, ya za a samu musu wakilci? Sai a yi shawara, sai a rubuta, sai a tai gaban shugabanninmu waɗanda suke da buƙata da wannan tsarin, amma ba a yi musu yankan baya har a fara maganganu waɗanda ba su da kan gado ba.
To Honorable, me zai hana a samu raba daidai wurin shugabancin ƙungiyoyin social media na CWC da kuma LWC?
Alhamdulillah, kamar da kace CWC, Central Working Committee. Central Working Committee ɗin nan, kamar da na ambata ma yanzu, ƙaramar hukumar mulki Mahara, ina da yaƙinin tahi marubuta a Maradun, tahi marubuta a Bakura, tahi marubutan Anka, tahi marubutan Bukkuyum, tahi marubutan Gumi. So saboda haka in ka ce a samu raba daidai, to kana so ka ce man da Mahara da Gumi da Bukkuyum dole sai an samu daidai daidai da an ɗauko mutum bibbiyu, kamar yadda aka ɗauko yanzu daga Mahara mutum bibbiyu an kawo su matakin jiha su yi shugabanci, wanda kaga wannan ai ba zai yiwu ba a cikin kowane irin tsari, musamman shi wannan namu dai na social media. Abubuwa ne ake yi a buɗe, kowa ya sani. Yanzu nan in na rubutu, ina da yaƙinin gwargwadon hali duk wanda yake da tu'ammali ga yanar gizo gwargwado zai gani. Ina da yaƙinin yanzu in ɗan Bukkuyum wani daga cikin su yayi, yana da wahala yayi tasiri irin wanda nawa zai yi. To haka mu'amalar take, buɗe take. Saboda haka abin da ya shafi CWC magana ce ta matakin jiha. Saboda haka wata local government ba za ta iya samun wakilci ba, duba da ba ta da wanda ya yi shura a cikin wannan mu'amala. Idan ka dawo ga abin da ya shahi LWC, nan magana take. LWC ɗin nan dama kamar da muka sani ɓangare biyu muke da shi masu ƙarfi a jam'iyyance, Abdulaziz Yari da ministan tsaro Dr. Bello Muhammad Matawalle. Wannan ɓangarori kowa ya sani su suke da majority, ba na ce su kaɗai ne ba, amma su suke da majority. Saboda haka idan ka samu marubuci ɓangaren Matawalle mutum 10, ina baka tabbaci matsayin shugabanni, to ina baka tabbaci zaka samu mutum biyu ne ko uku ɓangaren Abdulaziz Yari, bisa ga hujjoji guda biyu. Na farko, ƙungiyoyin social media da muke da su jihar Zamfara guda takwas ne. Dukkanin wayannan guda takwas, guda shidda daga ciki na ɓangaren Matawalle ne, guda ɗaya ɓangaren Abdulaziz Yari, guda ɗaya ɓangaren Sanata Marafa. Su ne suka yi wannan haɗaka. Duk wani wanda zai shigo, zai shigo ne ta cikinsu, domin bai yi shura ba. To wayannan ƙungiyoyi, Zasmo, waye waye, ga sunan dai, Zasmo, Kiru, MM, MC, MMC, duka dai, to guda shidda an na ɓangaren Matawalle. Idan aka ɗauko shugabanninsu a kowace ƙaramar hukuma, tunda suna da shugabanci a kowace ƙaramar hukuma, in aka ɗauko shugabancin kowace ƙaramar hukuma, in aka haɗa guda shiddan nan na ɓangaren Matawalle, aka ɗauko na ɓangaren Abdulaziz Yari, da an gwama, sai ka ga cewa ɓangaren Abdulaziz Yari an baro su baya, ɓangaren Matawalle sun yi yawa. To kuma dole haka za a yi, domin mutane ne suke shugabanci kuma suna da membobinsu. An taho an roshe ƙungiyoyin nan nasu, an ce za a yi shugabanci, ai su ne farko waɗanda za a fara kallo, duba da cewa su ne mai masu yin shugabanci. So saboda haka wannan tsarin shi muka bi, aka ɗaɗɗauko mutane 15 domin a gwama su, a tabbatar cewa an yi abin da ya dace wurin shugabantar mutane. Wani abu mai muhimmanci, abin da ake ƙoƙarin yi shine kwamiti, ba shugabanci ba. Kwamiti mutum 15 daga kowace ƙaramar hukuma. Kowace ƙaramar hukuma za a tabbata an sa ciyaman da sakatare, su ne kaɗai masu mukami. Za a ɗauki ɓangaren Matawalle shugaba, ɓangaren Abdulaziz Yari sakatare, ko ɓangaren Abdulaziz Yari shugaba, ɓangaren Matawalle sakatare. Ya danganta daga local government ɗin yadda formation ɗin su ya kasance. Abin da ake ƙoƙari, wa'annan mutum 15 su za su zauna su zaburar da kansu, su rubuta dukkanin marubuta, ko mutum nawa suke da su, su rubuto su, a tabbatar cewa marubuta ne na jam'iyyar mu ta APC, domin ganin cewa mun jagoranci mu'amalar, an samu roman dimokuraɗiyya wanda an ban mu baya ainun. Wanda yana da yaƙinin ire-iren ku masu wato amali da kafar sadarwa kun ga irin abin da ya faru a cikin azumi, wanda muka amfana da tallafi na musamman ga shugabanninmu, kuma bisa wannan dalili na wannan haɗin kai da aka samu, kuma alhamdulillahi aka yi rabo gwargwadon hali, mutane suka amfana, wanda wasu ba su taɓa amfanuwa da irin wannan abubuwa ba sai irin wannan shekara.
So wannan shine.
To Honorable, wa'annan wato tsare-tsaren kana nufin su ne adalcin?
Kwarai da gaske. Ai abin da muka ƙoƙarin yi shine marubuci a san shi, a jam'iyyance a san shi, mu shugabanci ya san shi, kuma a tabbatar cewa duk wanda yake ba jam'iyyar APC gudunmawa, idan abu ya taso ko ya yake, to ya amfana da wannan abu. Ai ko kaga in aka samu wannan nasara, to ba karaman nasara ba ce abin da ya shahi adalci.
To Honorable, daga ƙarshe, waɗanda suka fanɗare ko kuma suka ja daga, yaya za ku yi da su?
So waɗanda suka ja daga, abin da muka sani game da su babba guda ne, shine ba su yarda da shugabanci ba, kuma ba zai taɓa yiwuwa ba a cikin kowace mu'amala. Ko kana so ko ba ka so, dole a shugabance ka kamar yadda kai ma kana shugabantar wani. So saboda haka muna ba su shawara su karɓi shugabanci wanda ba mu ba Allah ya yi, shine na farko. Na biyu, shugabanninmu suka yi domin su suka nemi mu sulhunta kanmu mu haɗu wuri guda. Na uku, su fahimci cewa dukkaninmu akwai wanda yake da wata dama wanda duk ba mu da ita, wanda shi muka kalla mu ma daga matakin CWC kuma muka ce ya jagorance mu. Wannan dama ita ce neutrally. Abdulaziz Yari yana da connection da Almansir. Sanata Bello Matawalle yana da connection da Almansir. Shi kan shi dattijo Sanata Ahmad Sani Yariman Bakura yana da connection da Almansir. Almansir ya kasance intermediate, ya kasance tsakani, yana gidan Abdulaziz Yari kuma yana gidan Matawalle, haka kuma yana gidan shi baban kowa da kowa a jam'iyyance, shine Ahmad Sani Yariman Bakura, wanda idan aka same shi matsayin tsakani to zai iya alaka da kowane ɓangare domin kuma a saurare shi, domin kuma buƙata ta biya. Wanda ko ga wannan azumi haka ta faru, ya zanta da jagora Malam Abdulaziz Yari Abubakar, ya samo mana tallafin kayan abinci. Ni shaidu ne kuma su shaidu ne, ba wanda ya samo shi in ba shi ba. Haka kuma ya zanta da Bello Muhammad Matawalle, ministan tsaro, kuma minista ya ba da naira miliyan 20, kuma su shaidu ne, kuma an raba wa'annan abubuwa. So kaga irin wannan, in mun san abin da muke yi, to babu jayayya a cikin abin da ya shahi shugabancin shi, har sai in ka kama shi da laihi dumu-dumu cewa gashi ya zalunce ka ko ya zalunci su wane da wane bisa amanar da aka bashi. Wanda kawo yanzu ma shirye-shirye ne ake na tafiya, ba a ma fara tafiyar ba. Abu na ƙarshe da zan ƙare da shi, wannan CWC, Allah shine shaida, abin da muke fata daga nan zuwa T27, domin duba da shekarunmu sun tahi, iyali sun taso, kuma matsayinmu da yana ci gaba da hawa a siyasance. In ka lura, dukkaninmu muna da wata madafa ta siyasa da muke dahe da ita. So abin da muke fata shine nan gaba, in Allah ya so, daga nan zuwa 2027 mu shirya alƙiblar ita wannan mu'amala ta rubutu, kuma mu jaye mu ba na bayan mu wuri domin su ma su zo su ba da tasu gudunmawa a matakin jiha da ma ƙananan hukumomi. Insha Allah, ga sauran marubutanmu a dukkanin faɗin ƙananan hukumomin mu 14, da cewa su yi la'akari da cewa akwai mutane da yawa da ba su iya kaiwa ga shugabannin nan, amma shugabancin mu, kama tun daga shi na Almasir har zuwa ga ire-iren mu, muna iya kaiwa ga matakin shugabannin mu ɗin nan. Saboda haka kada su biye ma 'yan afasa kowa ya rasa, kuma kada su biye ma waɗanda ba su da lissafi da tunani. Su bari mu yi wannan haɗaka domin ci gaban mu gabaki ɗaya, duba da irin inda an kai to ba mu more wannan mu'amala ba. Yanzu kuma an samu wata dama ta musamman wadda za ta amfanar da mu gabaki ɗaya in Allah ya yarda. Sannan kuma su waɗannan shugabanci da muke da shi, in Allah ya yarda, zai tashi tsaye domin ganin cewa an yi gwargwado kowa adalci. Duk abun da ya hito za a fasa shi ga faifai, kowa ya san me aka yi kuma kowa ya san me za a yi. Sannan abu mai muhimmanci shine za mu bi local local government ɗaya bayan ɗaya, za mu yi workshop, za mu ba da training, za mu yi in touch da mu marubutanmu gabaki ɗaya. In akwai ma ƙorafi, lokaci bayan lokaci za a ci gaba da gyare-gyare har a tabbatar cewa an samu ingantaccen yanayi a cikin wannan mu'amala, insha Allah.
Ya ƙwarai da gaske. A madadin waɗanda suka taimaka, ni Bello Hassani yake cewa sai wani lokaci.